Biyo bayan kwashe shekaru ko watanni ana ta tafka soyayya a tsakanin wasu samarin da 'yan mata. Babban abin mamaki sai kaga bayan an yi aure 'yan kwanaki kaɗan auren ya mutu kai co. To shin me ke kawo saurin mutuwan aure a irin wannan lokacin? Tambayan kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu samarin da 'yan mata, ga kuma irin amsoshin da suka ba mu.
A sunana Abdulkadir Haruna. Yawancin soyayya da ake na zamani ba yin ta ake don tsakani da Allah ba. Saboda a ƙa'idan soyayya yanda addini ta tanadar, duk wanda yake soyayya don wata dalili, to duk sanda wannan dalilin ya gushe, to dole wannan soyayyan za ta zo ƙarshe, ko kuma a ce tana da ƙarshe. Kaman za a yi wani abu ne sai a sa mata rana, to dole wannan ranan zai zo. Haka zalika duk soyayyan da take da wani dalili ko kuma an fake don wani abu, misali kana son mace ba kana son ta ba ne don Allah ko don kyanta ko don wani abu, to duk sanda wannan kyan ya shuɗe, ko kuma kana son ta don ka ji wani abu a tattare da ita, ko kuma don arzikinta, ko kuma don dukiyanta, don wani abu, to duk sanda wannan abubuwa suka shuɗe a game da ita, to lallai soyayya zai zo ƙarshe. So ina kira ga matasa, idan za su yi soyayya su yi don Allah kuma su yi tsakaninsu da Allah, saboda zamantakewa na aure zama ne na haƙuri kuma zama ne na amana, ba zama ba ne wanda ake yin shi don soyayya kawai.
Sunana Fauziya Bilyamin. Yana faruwa sosai, ya ma fi faruwa irin haka.
Kamar mene?
Kaman ba a gina shi akan gaskiya ɗin da kace.
Shi me?
Shi auren. Wani zaka ga da kwai cin amana, wani kuma su taimaka su gyara zamantakewansu da yanayin soyayyansu da suke yi.
Sunana Muhammad Jamilu Isa Inusa Inkiya Ta'alim. Alhamdulillahi, kamar yadda ainihin kaso a yi jawabi a bisa abubuwan da ke raba tsakanin auratayya a kan lokaci bayan kuma an gina auren akan soyayya matuƙa. Eh, hakika hakan na kasancewa sakamakon rashin samun ainihin foundation akan matakin soyayya. Ba a gina soyayya don Allah, shi yasa ko da ya je gaba da ya kullu, sakamakon haka sai ka ga bai zamo ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan ainihin fakana hijratu ma hajara ilai, ladan abin da ka aikata yana abin da ka aikata don shi. Ka gani kenan, in ka gina soyayyan nan don Allah ne da manzansa, to hakika Allah da manzansa zai isar ma daga wannan abu. In kuma ka gina akan son zuciya ne da son duniya da kuma sha'awa ga wannan ƴa macen ko makamancin haka, ita ma da son abin duniya, to hakika irin wannan na kasancewa. Shi yasa auren baya yin ƙarko, domin an gina shi ne ba don Allah ba, an gina soyayyan ba don Allah ba, ba don kuma manzon Allah ba, ba don kuma sunnan manzon Allah ba. To da aka gina sai kuma abin ya rushe, domin ba don Allah daman aka gina shi ba.
Hajiya Balkisu Bamalli uwa ce wacce ta kwashe sama da shekaru 40 a gidan aurenta, wacce kuma ta aurar. Ta mana ƙarin bayani game da dalilan da take ganin yake kawo saurin mutuwan aure a irin wannan lokacin da muke ciki.
Sunana Hajiya Bilkisu Bambali. Duk rashin haƙuri ne. Kaga kullum in za mu ma yara, kuma laifin wani lokaci ya ta'allaka ma da tun daga farko ma neman auren. Shi neman auren da ba a yi shi akan yanda ya dace ba. Shi aure fa akwai yanda addini da al'ada ya tsara mu neme shi, a yi neme shi kafin a yi. An ce ka neman ma 'ya'yanka uwa ta gari tun kafin su zo duniya. Haka kuma ka neman ma 'ya'yanka uba na gari kafin su zo duniya. Mace idan kika kasance kina da tarbiyya kuma ya kasance neman auren nan akwai yanda al'ada da addini ta tsara shi, to ba a samu. Kaga a zamanin da kafin a yi aure iyaye sai an binciki ɗan gidan wane ne. Kuma iyaye a zamanin da suna da 'yancin su yi ma 'ya mace in auren fari ne, su yi mata zaɓin wanda suka ga dama, wanda suke gani. Saboda shi a zamanin da iyaye in sun ma 'ya zaɓi, to yaro ko ya hau rimi ba zai ga abin nan ba. A lokacin sai mu ga cewa iyayenmu kamar sun takura mu ne don su yi mana wannan auren, kamar a ce auren dole, wanda 'ya'yan yanzu su sai su ce soyayya za su bi. Sukan manta cewa ko zaɓin iyayen nan shine yakan fi zama ma ɗan adam alheri. Saboda ba uba ko uwa da za ta so ɗanta ya je shiga inda ba zai samu natsuwa da kwanciyar hankali ba. Shi kuma arziki ai na Allah ne. Za ka yi tunani wataƙila ka fito gidan masu hali, an aura miki talaka, sai ki ce ke atabau. To wannan ko duk ba shi ba ne.
Shi talakan nan Allah ya shi, mai kuɗin nan Allah ya shi. Wata rana shi wannan da yake da kuɗin zai iya koma ƙasa. Shi lamarin Allah ai ba yanda bai iya ba.
To masu iya magana dai kan ce kukan kurciya jawabi ne, da fatan samari da 'yan mata za a jajirce a gyara domin a haifar da zamantakewan aure na gari. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.